Yau, 3 ga watan Disamba ita ce da ranar da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware a matsayin ranar masu buƙata ta musamman ta duniya. An ware ranar ne domin yin gangami tare da wayar da kan sauran al'umma kan yadda rayuwar masu buƙata ta musamman take kasancewa da kuma tattaunawa yadda za a tallafa musu har ma da magance matsalolin da suke fuskanta. A Najeriya akwai masu buƙata ta musamman kimanin mutane miliyan 24, wanda galibinsu ke yin rayuwa ne a yankunan karkara, yayin da wasu kuma ke barace-barace a manyan garuruwa, tituna da kuma unguwanni. Duk da cewa an gabatar da ƙuduri da dokoki da dama dangane da rayuwar masu buƙata ta musamman, amma har yanzu aiwatar da su ya gagara, wanda hakan ke ƙara jefa rayuwarsu a cikin mawuyacin hali. Ɗaya daga cikin manyan ƙalubalen da suke fuskanta shine samun ilimi, musamman a yankin Arewa, inda makarantun da yawa ba su da kayan koyo da koyarwa da ake amfani da su wajen koyar da masu buƙata ta musamman, da kuma rashin ƙwararrun malamai da za su lura da su. A ɓangaren kiwon lafiya, masu buƙata ta musamman na shan wahala wajen samun kulawar likitoci baya ga ƙarancin magani da kayan aiki, wanda hakan ke ƙara jefa rayuwarsu cikin hatsari. Rashin aikin yi da sana'o'i a matsayin babban dalilin da ke sa su yin barace-barace. Duk da yunƙurin da gwamnatoci da dama suke yi na hana masu buƙata ta musamman barace-barace, amma abin ya ci tara saboda rashin samar da kyakkyawan tsari. Akwai hukumomi da ƙungiyoyi da dama irin su WOFAN da ke fafutukar ganin masu buƙata ta musamman sun samu 'yanci tare da gudanar da rayuwa kamar sauran mutane. A wannan rana da ake bikin masu buƙata ta musamman ta duniya, WOFAN ta shirya rabawa dubban masu buƙata ta musamman babura masu amfani da wutar lantarki domin sauƙaƙa musu harkokin sufuri. Masu ruwa da tsaki suna ganin cewa akwai buƙata sauran al'umma da su sauya tunani ganin yadda suke kallon masu buƙata ta musamman tare da taimaka musu domin ganin sun yi rayuwa kamar sauran mutane.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.